Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da za ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren dan TikTok nan daga jihar Kano, Abubakar Ibrahim, wadda aka fi sani da G-Fresh, ya shiga matsala bayan kotu ta same shi da laifin cin zarafin naira a jihar. Haka zalika shi ma fitaccen mawaki a Kannywood Hamisu Breaker shi ma ya shiga wannan matsalar. Shahararren dan TikTok a jihar Kano Abubakar Ibrahim ya sake burmawa matsala bayan karya dokoki, musamman da suka shafi takardun naira. Matashin dan TikTok da aka fi sani da G-Fresh ya shiga matsala ne bayan hukuncin kotu da ta yanke a kansa kan wasu zarge-zarge. Rahoton Leadership ya tabbatar da cewa kotun tarayya da ke Kano ta tasa ƙeyar G-Fresh zuwa gidan kaso. Wannan dai ba shine karon farko da ake maka G-Fresh a gaban kotu kan wasu abubuwa da yake yi, musamman a kafofin sada zumuntan zamani na Facebook da TikTok ba. Matashin ya sha janyo cece-kuce a kafafen sadarwa, wadda wasu ke ganin abin da yake yi ya saba ka'ida da al'adan Bahaushe da kuma tsarin Musulunci. Bayan cafke shi da Hisba ta yi kwanakin baya, tsohuwar matarsa ma ta taɓa maka shi a kotu tun watan Satumban 2023. Tsohuwar jarumar Kannywood Sadiya Haruna ta maka G-Fresh a gaban kotu, tana neman da a datse igiyar aurenta da ke tsakaninsu. Majiyoyi sun tabbatar da cewa kotun ta ɗauki matakin ne bayan samun matashin da cin zarafin naira, kamar yadda Aminiya ta rawaito. Bayan karanto masa duk abin da ake zarginsa da su, G-Fresh ya amsa laifinsa da ake tuhumarsa. Daga bisani kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 5 a gidan gyara hali ko zaɓin biyan tara naira 200,000. Ana zargin G-Fresh ne da cin zarafin naira a shagon wata 'yar TikTok da ake kira Rahma Sa'idu da ke Taurani. A wani ɓangaren kuma, hukumar EFCC ta gurfanar da mawakin nan Hamisu Breaker a gaban kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salim Musa Sha'ibu bisa zargin cin mutuncin kuɗi. Bayan karanto masa nan take ya amsa, kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 5 ko biyan tara naira 200,000. An same shi da wasa takardun naira 200 har naira 30,000 a gidan biki a Hadeja da ke jihar Jigawa. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.